To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun babban malamin addinin nan Baffa Hotoro ya fito ya ƙara maida martani mai zafi a kan 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Idan ba ku manta ba, wannan babban malamin addini Baffa Hotoro, tun daga lokacin da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya yi mishi rasuwa, ya fito ƙuru-ƙuru ya ragargaje shi, inda ya kira shi da mutumin banza. Sai dai wannan kalma da Baffa Hotoro ya faɗa lallai ta tada hankalin 'yan Tijjaniya, inda suka ɗauki alƙawari cewar lalle wannan babban malamin addini Sheikh Baffa Hotoro za su sa DSS su kama shi. To amma kuma yanzu daga baya aka fito ana yaɗa cewa lalle hukumar DSS sun kama wannan babban malamin addini, amma kuma yanzu shi ne ya fito ya ƙaryata wannan magana, inda ya ce lallai ba maganan DSS a ce sun kama shi ne ba, a'a, su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ya kamata a cikin addininsu su fito da aya ko wani hadisi su kare kansu, inda ya ce yanzu ba da ne ba, idan suna ganin a shekarun baya sun sa hukumar DSS sun kama shi sun ci banza, to yanzu fa shi ya tabbatar da cewar bai kamuwa. Akwai abubuwan da yanzu in ya yi su lalle zai ɗauki mataki ƙwaƙƙwara akan duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya, inda ya ce lalle abin da ya fi dacewa a yi shine kawai su fito da hujjoji, maganar kamu a ajiye shi a gefe, inda ya ce lalle idan kuma cikin addinin su kaga ba su da hujja, to abin da ya fi kamata kawai su yi shiru su haƙura, amma maganar da an fi ƙarfin su da hujja su ce za su sa a kama wani, ya ce lalle wannan ba ta taso ba, inda ya ce a kwanakin baya haka babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph ya ƙure su da hujja, to amma kuma ganin Sheikh Lawal Triumph ya fi su da hujja shine suka sa shi ma a wannan lokaci gwamnan Kano ya kama shi, amma kuma gwamnan Kano bai kula su ba, inda ya ce lalle bai kama shi ba, kuma baccin sun ga cewar ba a kama shi ba, maimakon a ce su haƙura kuma ba su haƙura ba, inda suka ɗauki takarda suka shigar da 'yan sanda ƙara, sannan kuma suka shiga da gwamnan Kano ƙara duka a kotu, inda ya ce lalle duk da sun je kotun lalle ba su samu nasarar komai ba. To ganin duk da ba su samu waccan nasara ba, maimakon su haƙura, to amma kuma yanzu ma ba su haƙura ba, shine shi ma suka dawo kansa, inda ya ce to lalle shi duk da sun dawo kansa, to shi ma yanzu ba su samu nasara a kansa ba. Abin da zai baku mamaki, shi dai Baffa Hotoro duk wannan rigingimun da ake shi fa yanzu baya Najeriya, yana ƙasar Saudiya ne tare da shi da babban malamin addini na Izala wanda ke kira Barista Ishaq Adam. Lalle suna tare kamar yadda kuke gani wannan faifan bidiyon su ne lokacin da suke tafiya a mota. Shi dai wannan babban malamin addini Barista Ishaq Adam ya ce lalle kwanan nan zai dawo Saudiya, amma kuma daga nan in ya dawo zai ci gaba da aika saƙonni zuwa ga shi Baffa Hotoro. Ya ce lalle shi ma dai yana tunanin tunda yanzu wayannan malaman addini biyu kila gwamnati ta so ta kama su ba a samu nasarar kama su ba, ya ce to ba abun mamaki ba ne kila shi in ya dawo Najeriya shi ma a bi shi a kama shi, yana ganin haka za ta iya faruwa. Shi dai Baffa Hotoro tun da ya riga san abin da ya shirya ba gaskiya ne ba, kowa ya san a yanzu ba zai taɓa dawowa Najeriya ba, saboda lalle in ya kuskura ya shigo Najeriya a halin da ake yanzu, to lalle fa ya tabbatar da cewa za a iya kama shi take yanke a damƙe shi, tunda ba tsoron shi ake ba. To a ƙarshen ta yanzu Baffa Hotoro ba zai ya dawo a Najeriya a halin yanzu ba, kila sai nan gaba baccin ƙura ta lafa, lokacin kuma komai ya riga ya wuce zai iya dawowa Najeriya. To amma yanzu in ya kuskure ce zai dawo Najeriya a halin da yake ciki, to lalle yanzu zai jefa cikin kansa cikin matsala, domin ko da mun ga wani faifan bidiyo wanda yake yawo a kafafen sada zumunta, inda wani ɗan daba ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle wannan Baffa Hotoro kamun da DSS suka mai a shekarun baya lalle ba su iya kamun ba, inda ya ce lalle shi da Allah zai ba shi sa'a ya kama wannan babban malamin addini Sheikh Baffa Hotoro, to lalle sai ya halaka shi. Abinda shi wannan ɗan daban yake faɗa kenan. Ya ce kuma in Allah ya so yarda, duk da Allah ya sa ya ga Baffa Hotoro, to lalle shi zai ajalin sa. Abin da zai baka mamaki shine yanzu mutane idan sun ya riga ya bushe, wai sai kaga mutum ya fito kafafen sada zumunta kirikiri ya yi kirarin cewa lalle shine zai kashe wani, kuma hukuma tana kallon sa ba za ta ɗauki mataki a kansa ba. Abin da zai baka haushi yanzu kuma idan wannan ɗan daba ya kama Baffa Hotoro ya riga ya kashe shi, daga baya kuma wai sai a ce wannan ɗan daban za a kama shi a kashe shi, wanda kuma kaga wannan aikin banza ne, wanda tun kafin a ce kisan in san samu ne, tunda ya yi kirarin cewa lalle.
Zai kisan, to yanzu hukumar DSS ne wannan ɗan daba su kama shi, a dakatar da shi, kuma a miƙa shi gidan yari, a ci gaba da tsare shi a matsayin wanda ya kisan kai. Abin da ya kamata kenan a mishi, amma kar a bar shi ya aikata, domin idan aka ce sai ya aikata kisan kan sannan a kama shi, to kaga wannan an yi aikin banza kenan. Domin yanzu idan aka kama wannan ɗan daba shi kanshi aka tsare shi, to kaga duk wanda ke da gurin kashe Baffa Hotoro, kaga gobe ba zai fito ba ya faɗa a kafafen sada zumunta ba. Dole ya haƙuri, in ya ga Baffa Hotoron ya kama shi ya kashe shi, in ko bai gan shi ba dole sai ya haƙura. Duk da dai shi wannan ɗan daba shi ma abin da ya kamata, kamar yadda suka maida martani a cikin wannan faifan bidiyo, shine ba kamata ya kama Baffa Hotoro ya kashe shi ba. A'a, abin da ya fi kamata shine shi ma ya fito da hujjoji wanda zai kara wannan addini na Tijjaniya. To amma shi ma ɗan daba bai fito da wannan hujjoji ba. Kawai shi abin da ya hujja da shi shine zai amfani da ƙarfin makami in ya ga wannan malamin addini kawai ya halaka shi. Duk da dai kowa dama ya san yadda jihar Kano take fama da 'yan daba da kuma masu kwacen waya, to ana hange shi ma wannan ɗan daba yana daga cikin masu kwacen waya ne, tunda ya ga an taba wannan addini nasu, kuma shi gashi bai da ilimin boko, bai da ilimin addini, balantana kare wannan addini. To shi ce kawai bari amfani da ƙarfin daba kawai ya kashe wannan malamin, in ya so duk abin da zai faru ya faru, tunda dama shi ya riga ya saba kashe mutane a banza idan sun saci waya. To balantana kuma yanzu a'a, an taɓa addinin su, wanda kuma kuna ganin shi kanshi Baffa Hotoro, wanda wancan ɗan daba wanda ya fito a faifan bidiyo yana magana zai kashe Baffa Hotoro, sannan kuma an samu wani ɗan bindiga wanda shi ma ya fito da bindigarsa inda ya yi kyarin cewa lalle wannan Baffa Hotoro yana kafarta mutane, kuma shi ma ce lalle in Allah ya ba shi sa'a ya kama wannan malamin addini, Baffa Hotoro zai harbe shi da wannan ɗan bindiga. Inda a wannan lokaci wannan faifan bidiyo da ya fita shi ma ya ba mutane matuƙar mamakin, inda aka cewa ɗan ta'adda ashe yana da addini, amma kuma yake kama mutane yake zaluntar su, inda da dama jama'a suke ba shahara cewa wannan ɗan ta'adda to kamata yi, tunda har yana da addini, kuma idan an taɓa malamin su yana jan haushi, to ya kamata lalle ya aje wannan bindigan ya daina kama mutane na kashewa, tunda dai in dai ba addinin ɗariƙar Tijjaniya ne suka samu wannan dama na kama jama'a su ci gaba da kashewa ba, to lalle ya aje, tunda dai an san Sheikh Dahiru Usman Bauchi lalle shi ba ɗan ta'adda ne ba, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma kullum kira yake lalle a zauna lafiya. Amma kuma shi wancan ɗan ta'adda kowa ya san yanzu aikin da suke a ƙasar nan shine cutar da mutane, kuma yanzu mutanen arewa ba su da wani matsala a ƙasar nan tamu wanda ya wuce wayannan 'yan ta'adda, domin ko da wani lokaci 'yan ta'addan da za ga sun kai har-hare, sun kama mutum 10, 20, 30 sun kashe haka kawai ba tare da wani dalili ba. Kuma ko da wani lokaci zaka ji sun buƙaci miliyoyin kuɗi a ba su kuɗin fansa, in kuma ba da kuɗi ba, ana ji ana gani za su kashe mutane. Tunda yanzu a arewacin Najeriya idan da za ka yi bincike, mutanen da 'yan ta'adda suka talauta Allah ne kaɗai ya san iyakarsu. Sannan mutane dubbanni wanda 'yan ta'addan nan suna zaune a garin su, 'yan ta'adda suka kore su suka bar wannan gari. Sannan akwai gurare da dama wanda yanzu 'yan ta'addan nan sun hana a shiga a yi noma. Akwai gurare da dama wanda da ana shiga domin a je a yi kasuwanci, a ɗebo ice ko a sassaƙo itatuwa, irin a ɗebo ice ko a sassaƙo turmi, duk irin wannan yanzu 'yan ta'adda sun mamaye irin wannan gurare, duk sun hana. To amma kuma abun mamaki, wai ɗan ta'addan nan shine zai fito yake cewa lalle duk da ake ganin su 'yan ta'adda ne, ana musu kallon cewa su ba mutanen kirki ba ne, ko kuma ana musu kallon cewa 'yan wuta ne, inda wannan ɗan bindiga ce lalle duk da haka bai zama dole a ce lalle sun tabbata 'yan wuta ba, Allah shi kaɗai ya isa ya san ɗan wuta. To amma ko da wani lokaci irin aikin da kake tun a duniya, lalle akwai ayoyi da hadisai wannan suka nuna cewa lalle duk mai irin wannan aiki idan ya kuskura har karke shi zo ya mutu akan wannan aikin, to lalle fa zai iya tafiya wuta. Kuma akwai ayar Qur'ani da ta cewa lalle duk wanda zai kama wani ya kashe shi haka kawai ba tare da laifin komai ba, to lalle zai iya tafiya wuta. To kuma su 'yan bindiga nan lalle sun tabbatar irin wannan aikin suke aikatawa, kullum suna kama mutane suna kashewa ba tare da amsu laifin komai ba, wanda kuma a dokar addinin musulunci da kuma dokar ƙasa, duk wanda kake zargi lalle ya maka laifi, ba ci aka kama shi kai tsaye kashe shi ba, a an ce kai shi kara ne wajen hukuma, ita hukuma take da ikon ta yi bincike, idan ta tabbatar da laifin da kake zargin wane lalle ya aikata wannan laifi, a yi mishi hukunci, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. To amma kwata kwata za ka ga su yan bindigan nan lalle ba sa bin wannan tsari na doka, kawai sai dai su je da bindiga su kama mutane su gaba da kashewa, sannan kuma su karɓi dukiyar su su cinye, kuma sun san duk dukiyar da suke karɓa suka ci lalle haramun ne suka ci, kuma wuta ne suka ci, domin lalle ranar gobe alƙiyama za a tara su kuma za su yi bayani lalle duk wannan abin da suka ci bacin a lokacin wanda suka zalunta ya manta, su kansu da suka yi zalunci sun manta da zaluncin. To amma kuma shi Allah bai mantuwa, domin shi Allah duk abin da kai lalle yana sanar kai, sai dai ƙyale ka lokacin in ya zo zaka shiga nasu kuma zai ma hukunci daidai da abin da ka aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya dai abun kunya na duniya, 'yan ɗariƙa kun gama shi gaskiya, duk dai abun kunya dai gaskiya kun gama.
Idan mutum ya zo ya buɗe littafi, ya ja baƙi, ya fassara, ya yi gini akan abin da ya karanto na ilimi, ku iya ƙoƙarinku shine za ku yi amfani da gwamnati a kama shi? Iyakacin bajintar da za ku yi shine za ku sa gwamnati ta kama shi, shikenan iya ƙoƙarinku? To kaga wannan abun kunya ne gagarumi. Kamata ya a ce abin da aka fara kawowa na hujjoji da dalilai kun rusa su a ilmance. To kaga daga nan ba laifi sai gwamnati ta kawo muku tallafi na ƙarasa kama shi wanda kun riga kun masa raddi, kun rusa abin da ya faɗa. Amma duk karatun nan da aka yi babu amsa, duk karatun nan da aka yi babu amsa, sai dai za mu kama ka, za a sa DSS su kama ka. To DSS mahaukata ne? DSS Tijjaniya dama aka ɗauke su su yi wa aiki? Dama DSS da Tijjaniya take biyan su albashi? Ni ban san cewa yan Tijjaniya ko kuma kuna da naku DSS ɗin ne yan Tijjaniya. Yan Tijjaniya kuna da DSS naku na karan kanku? To ni shine abin da ban gane ba. A kana makallawa ko ka fahimta?
A wallahi ni ba sani ba ko suna da nasu DSS ɗin. Wato ni abin da yake bani mamaki, Malam Baffa, da ake magana su duk a lokacin da wani abu ya taso ba abin da za su sai su ce a kama mutum. Ko su ma sharri, su ma kazafi, kamar yadda suka Malam Lawan Triumph. In ka kalli lokacin da Malam Idris Abdulaziz ya rasu, wato sun ci mana mutunci, sun wulaƙanta mu, sun tozarta mu, sun ma tabbatar yana wuta, har waƙa aka yi masa cewa yana wuta. Amma duk mu damu da dalili, mun san wutan nan da aljannan nan ba a hannunsu take ba. Kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya sa na cewa ga dalilin da zai sa ka shiga aljanna abu biyu ne: imani da kuma aiki na gari. Allah ce innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wani gurin ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Wani gurin ya ce man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudlamuna naqira. To da haka tunda muka san wannan, muka san cewa ai duk wannan surutan da suke ba wani damuwa ba ne. Sun kafirta Malam Ja'far, sun zage shi, sun ma ce da muke cewa muna sa ran yayi shahada, suka ce ba shahada ya ba, kaza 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 da sauransu. To me yasa wai su suke da bakin su faɗa a yi haƙuri, amma sun in an faɗa sai ya zanto cewa sun samu damuwa? Kuma na ga dai dokar Najeriya ta yi magana akan discrimination ko a section 42, in har kai laifi kan yanzu a kama ka, to akwai yara da yawa 'yan Baucin nan da mawaƙan nan da waye, ya kamata a kamo su a haɗa ku tare, sai a kai abin hukunci. Domin sun ce malamin su ma da cin Qur'ani ne, ni na fi yadda da tilawan Malam Jafar akan tasa, domin Malam Jafar na ji tilawarsa cikakkiya daga Bakara zuwa Nasi, amma nasa sai dai in ji jefi jefi. Shi kansa dai zo ta addinin Malam Jafar ya yi yabo, ya faɗi abubuwa da yawa masu kyau akan Malam Jafar, amma aka samu almajiransa suna tsine musu albarka. To kullum ni abin da ke yawan ke kamar yadda kai magana, Malam Baffa, wai su yan bid'a me yasa ba su da wani ƙarfi sai gurin a su ce a je gurin hukuma, su kai ƙara ka gurin gwamna, gurin yan sanda, gurin kaza? To rashin dalili ne ko menene? Ina jin dai babu aya, babu hadisi, ba wani abu da za a kafa hujja da shi illa a je gurin hukuma a ce za a yi wani abu. To matsala harkar hukuma mun sani, in ma aka ce za a takura mutum, yanzu za mu enforcement na fundamental right, dole a ƙyale mutum. Daga nan kuma sai mu ɗauki matakin da za mu ɗauka. Mun daina yadda a zo a mana wani zare mana ido da sauransu. Da haka ni jibi zan koma gida, dan da kai zaka daɗe a nan gurin, zaka ringa jin abubuwan da ke faruwa. To ban sani ba ko ni ma saboda na haɗu da kai laifin kai shafe ni, ni ma na koma a damƙe ni. Na san ni ma sai ce a kai ni ko dan wani ya gaya mun ya ce wallahi daga Malam Lawan Triumph saurani. Eh, ana jiran ni ma bayan an gama da Malam Lawan Triumph sai ni. Kuma ba ruwansu da fa kai laifi ko baka yi ba, sun matsalar su. Sai su yi ma sharri. Yanzu Malam Lawan tun da za gane sharri suka yi masa, ina wanda ya siffanta manzon Allah da raƙumi, me yasa ba je sun yi wannan zanga-zanga sun ce shi ma ɗauki mataki ba?
Ga wani hankaka.
Ga wani wanda ya siffanta shi da hankaka, ga wanda ya siffanta shi da damo, ga wanda ya siffanta shi da godiya. Amma saboda shi Malam Tarami yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayanin su, shine kawai dalili, ba abin da yayi. Kai ma yanzu ba abin da kai. In aka yi comparing maganar ka da maganar su waɗancan yan Baucin da sauran masu waƙan nan da sauransu, wallahi malam, ko la'ada baka fitar baka bayar balle kuɗin. Amma to muna da juriya saboda mun san akan gaskiya muke, Allah ne zai kula da mu. Amma su kullun so suke a ce su ne. Na kwantar da hankalinka, zaka ringa jiyo labari ne, kuma ina daga can ina muna waya ina ma bayani dalla dalla.
Amma dai ba yadda za a yi mu yadda su cutar da mu akan abin da bai bi laifi ba. Yawwa, kuma wannan bayani ai abin da ka fahimta ne, kuma abin da kake akai shi ka faɗa, ko ba ka bane?
To.
Yawwa, to in suna da hujjoji su kare. Ka san man Jabir ya taɓa magana ne, wannan magana tana burge ni. Wai ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai kawai a ji an yana ruwan aya da ruwan hadisi, amma ba aya ba hadisi sai molanka. To ina mu da wani molanka? Allah shi da mu.
Jazakumullahu khairan. Malam Barista, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Ibnul Qayyim da yazo yana tonawa 'yan ɗariƙa asiri, yake cewa la yafza'una ila dalili wa inna ma fil ajizi mafza'uhum ila sultani ko mafzi'uhum ila sultani. Yace su 'yan ɗariƙa wato babu ruwansu da wayin aka zo aka kawo musu farmaki da hujja da dalili, su ma su biyo ta hanyar hujja da dalili. Shi ɗan ɗariƙa ya gamsu cewa an ka gama jawo aya, ka gama jawo hadisi, ka karanta Sharhu Muslim, ka karanta Fathul Bari, ka kawo Ƙurtubi, duk abin da ka gama shi ya yadda ka gama shi kuma ya je ya nemo abin nan 'yan sanda. Shi ya yadda ka gama shi kuma ya je ne ya kai ƙara. Baya jin cewa wannan abun kunya ne, wannan gazawa ce. Ba sa jin nauyi, ba sa jin kunya, ba sa jin kunya wallahi. Har kai ka ji musu kunya, su ba su ji wa kansu ba. Yanzu duniya ta gani hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ingantattu cikin Bukhari da Muslim aka karanta, aka nemo sharhinsu, aka nemo bayanan malamai aka karanta. Akan wannan aka kira malaminku da abin da aka kira shi da shi. Duk sukan da na wa shehinku Rasul Jarima, duk na gina shi akan dalilai da hujjoji. To yanzu dalilai na za a fara rusawa ta fuskar hujja da dalili, ko kama ni za a fara yi? ‘Yan Tijaniya, ku nake tambaya, wanne kuke ganin za a fara yi? A fara kama ni ko kuma a fara wato amsa hujjojina da dalilai na? To shine abin da ake magana. Kun kasa, kun kasa, kun gaza. Ina ba da muna fahimta. Kai ka ce kuma Najeriyar abin nan ce. Dama ita Najeriya an kafa ta don ta ba da kariya ga ɗariƙar Tijjaniya. Abin mamaki, abin mamaki, Najeriya ba a kafa ta, 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya duk ba wanda Tijjaniya take biya albashi. Kun gane? Duk ba wanda yake karɓo albashinsa daga ɗariƙar Tijjaniya. Da haka ba su ne za su kare yanzu in aka taɓa shehunanku, aka taɓa aƙidarku ba. Najeriya ba ta samar da jami'an tsaro don su ba wa Tijjaniya kariya ba. Kun gane, 'yan Tijjaniya? Ku ne za ku fito ku fara karewa da hujja da dalili. Abin da ya shafi gwamnatin, aka zo gabar da ta shafi gwamnati, gwamnatin ta shigo. Ita gwamnati ai ta san kanta, ai ba mahaukaciya ba ce. Ku bar gwamnatin da hankalinta, in ta zo gabar da abin ya shafe ta, ta shigo. Amma dai ana maganar a ja hadisi, a jawo aya, ni in gama hadisi, in gama aya, kai kuma ka nemo abin nan, kana har kana ƙarya ma social media, an kama shi, an kama shi. To yanzu burgewa ce? Yanzu wani abin alfahari ne an kama shi, an kama shi? Ka barista, ni abun ya dan ban takaici wallahi, shi yasa bana son in faɗi wasu maganganu.
A ai bai kamata ka faɗi, ai ka faɗi iya abin da zaka faɗa.
Eh, garan tsaya.
Kuma su kuskuren da suke, sai suka ɗauka kamar ma wani murna murna ake da yara su. Kuma dai menene, mu abin da muka ce shine ba su san wannan ranar za ta zo ba. Suka ringa mana akan Malam Ja'far da Malam Albani da Dr. Idris Abdulaziz da sauran waɗanda suka mutu a sunna. To ni shawara zan bayar. Sun yi, mutanenmu sun yi, kaga hadihi bitilka. Da haka abin da ya kamata shine a rufe wannan babi. In ma ba za ka ce mutum Allah ya ji kansa ba, to ka ja bakin ka kai shiru, shikenan magana ta wuce. In ka ce Allah ya ji kansa, in ya cancanci Allah ya ji kansa, Allah zai ji kansa. In ka ce Allah ya ji kansa, in bai cancanci Allah ya ji kansa ba, Allah ba zai ji kansa ba. To da haka wannan shi ya kamata mu lura da shi, amma ba magana kullum ku hukuma hukuma. Ma Lawan kamata ya a Jawahirul Ma'anin nan da aka karyata shi, duk jawaban da yake a ce ƙarya ne, amma kawai da ƙarshe aka je aka wani kulle kulle, aka je aka tsare shi, aka yi waye, aka zo za a yi waye waye da sauransu. To duk ma wanda suka yi wannan abun, to lallai gajiyawa ce.
Domin addini ana yin sa ne da hujja da dalili, ba wai a ringa kaiwa hukuma wai a ce te kaza te kaza ba. A kawo hujja, rushe abin da aka gina, ka gina mana naka, shikenan sai mu karɓa. In dai ya zama akwai goyon bayan Qur'ani da hadisi, akwai goyon bayan maganganun sahabbai, amma da molan kafin mu za mu wani abin nan ba za mu gamsu ba. Kuma magana cewa a kama Baffa Hotoro, to wannan kuma ya rage naku, abin da kuke ganin za ku yi sai ku yi, mu kuma sai mu namu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
To barista, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna godiya.